Bismillahirrahmanirrahim. Kalbim. Babi na 116. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Amar ne ya fara samun interview kafin Mahir. Da aka babu ɓata lokaci suka tafi aka fara zaman jiran kira. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Yau tun da safe Janna ta tashi da yanayi na rashin ƙarfi da mutuwar jiki. Dan zazzaɓi ƙasa-ƙasa yana damunta. Da haka ta ƙi fitowa bare ta shiga mutane don kada a gane ta. Haka ma ta nesanta kanta sosai da Ammar, saboda kada ya gane halin da take ciki tun da shi likita ne. Duk da dai ba na mata ba ne, amma dai ko yaya ne zai iya ganewa. Da haka take ɗan nesanta kanta da shi. Wanda hakan yake tsananin damunsa. Da haka ya sake tada maganar aurensu, tare da dagewa akan aikin da suke ta fatan farawa, tun da dai ba za su tabbata a gidan Aziz ba ƙarƙashinsa suna zaman banza ba. Kwana biyu tana fama, Fatima na tarere ta don kada a gane su suna ta lallaɓawa. Asibiti suke son zuwa amma babu dama saboda yanda Mahir ya kafa ya tsare a kansu su biyun. Yau tana tashi ta yi ƙoƙari ta ɗan sake ta fito ta ci abinci cikin family ɗinta. Suna gamawa ma ta tsaya aka ɗan yi fira sosai har yamma. Sai gashi ta samu ƙarfi sosai da sakewa, saboda zama cikinsu ya taimaka mata. A ɓangaren Aziz kuwa zaune yake yana karanta wani report da Salim ya kawo masa shi da Sayyid, yana ɗan dubawa a nutse. Su kuma suna zaune a kujera ɗaɗɗaya suna facing nasa.
Kowannensu report ɗin yake sake bi. Wayarsa ce ta haske tana vibrating, ya ɗan ɗauke idanuwansa masu haske a hankali daga kan abin da yake karantawa ya kalli wayar tana daga gefensa. Aisha ne sunan da ya bayyana a screen ɗin wayar. Da aka bai motsa ba ya mai da hankalinsa akan abin da yake yi. Sake shigowa kiran nata ya har ta tsinke bai ɗaga ba, sai ga kiran ya dawo kan wayar Sayyid. Kallon kiran Sayyid shi ma yayi bai ɗaga ba, saboda abin da yake gabansa yana da tsananin mahimmanci. Saƙonta ne ya shigo ta saman wayar Sayyid, wanda ya saka ya ajiye iPhone ɗin hannunsa yana ɗaukar wayar ya buɗe saƙon yana kallon Aziz, wanda bai ɗago ya kalle sa ba har lokacin, ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. Janna tana ɗauke da ciki da wani, Aziz na buƙatar sanin hakan. Shi ne abin da saƙon yake a rubuce. Sai hotunan scanning nata da sunanta ɓaro-ɓaro a jiki da satuttukan cikin. Buɗe saƙon ya yi da kyau yana sake karantawa ya kalli Salim wanda ya juyo ya kalle sa da mamaki. Kafin ya ɗora kansa a kan screen ɗin wayar Sayyid ɗin, yana ganin saƙon ya kalli Aziz da sauri. Wanda sai lokacin ya ɗago ya sauke idanuwansa a kansu. Wato jin idanuwansa a kansa suna kallonsa. Buɗe baki ya cikin class da kamewa ya ce musu, "Me yake faruwa ne?" Riƙe wayarsa Sayyid yana tunanin ta yadda zai fara faɗa masa abin da zai ƙara sauya rayuwarsa ga baki ɗayanta. Salim kuwa kasa yadda ya wai sarauniyarsu za ta zama mama. Aziz ajiye iPhone ɗin hannunsa yana kallon wayarsa ya kalli miss call ɗin Niki ya ce, "Wani abu ne ya faru a gidan kenan?" Kafin sai da ya magana Aziz ɗin ya ɗaga masa hannu yana saka kiran Niki ɗin kai tsaye. Tana zaune duk damuwar duniya ta rufe ta, ga ciki ya fara fitowa. Rashin mafitar yadda za ta fuskanci kowa da cikin ya saka ta tona asirin Janna ɗin ga Aziz, saboda ta fara ganin yadda za ta kaya kafin nata. Gidansa na shigowa ta ɗauka da sauri, ko gaishe sa ba ta yi ba ta ce masa, "Mine, na yi ta kiranka baka ɗauka ba, na kasa riƙe kaina ne na tura wa Sayyid komai. Janna ciki ne da ita kuma a tafiyar da ta yi ƙauye kwanakin baya ta samo sa. Na ganta da idanuwa na a asibiti, ina son ka sani ne kafin ta zubar da shi ta rufe wa kowa. Saboda kukan da take yi bana jin ma bata zubar ba." If ta ji kiran ya yanke ya kashe waya, sai yana kallon sai da idanuwansa da suke wani irin spiking ɗin abin da shi kanshi bai sani ba. Hannuwansa kawai ya miƙa masa. Wayar Said ya miƙa masa yana karɓar abin da ya gani ne ya saka sa ɗagowa ya kalli Said ɗin ya ce masa, "Maza a siya tiket ɗin komawa na yau yau ɗin nan. Ina buƙatar zuwa don tabbatar da zancen samun arzikin da ya fi kowanne arzikin duniya." Salim da ya kasa gaskatawa har lokacin kallon Aziz ya yana miƙewa shi ma ya ce, "Ina gani ma zan taho, I cannot wait."
Kasa cewa Aziz ya saboda wani irin filin da yake gauraye masa zuciya da jininsa da numfashinsa. Babu abin da yake tsananin buƙata irin ya shaƙi ƙamshi da numfashin da yake fitowa tun daga cikin Janna ɗin har cikin kansa. Da haka ya ajiye komai yana jiran a duba tiket ɗin jirgin da zai dire sa Abuja a daren yau. Saukar yamma jirgin su yayi. Da aka kai tsaye motar Bentley Continental aka zo ɗaukarsa da ita. Wani tungurin ficewa da ita daga gidan Mahir na ganin an fiddo ta ya san Aziz ɗin ne ya sauka daga duk inda ya je. Saboda motocinsa daban ne. Da haka ya sanar da Sidat Aziz na gari, sai kowannensu ya ɗan kame kansa daga fitowa. Ko da ya iso 4 and 4 ɗin magariba ta yi. Da aka bayan security na gate da su Daddy ɗin da suka haɗe da shi ya gaishe da Daddy, suka gaisa da su Mahir ɗin. Nan ya shige suka wuce masallaci su kuma. Babu wanda ya san ya dawo a gidan saboda hanyarsa ta hayewa saman falon daban ne. Haka ma Salim ɓangaren su daban ne. Da haka babu wanda ya gansu bare a san sun dawo ɗin. Gashi ba su waya da kowa sun sanar da shi ba. Har gara ma Firdaus Said ya kira ta ya sanar mata, amma ba da wayan ba. Su Janna da Fatima na sama ɗakin su Firdaus suna ta fira banda Janna ɗin da take kwance jikin ‘yarta. Saboda Janna kamar ita ce bebin Falak ce uwar. Saboda ɗumin da jikinta ya yi. Dan kasalallen zazzaɓi take ji kaɗan.
Don haka ta lafiya jikin Falak da ke tarairayarta suna kallon su Firdausu da Fatima da ke zuba surutunsu suna musu dariya. Cookies da tofi suka gama yowa a kicin ɗin kafin zaman shine suka ci suka bari mai daɗi da yawa a gabansu. Suna ta sake zuba abinsu hankali kwance. Mama da Ummu kuma suna tare a ɗakin Umman suna ta tasu firar. Sallan magariba suke suna gamawa Janna ta sake lafewa a cikin sofa tana ɗan duba abu a wayar Falak da ke hannunta. Hoton gaban wayar Falak ɗin ta zuba wa idanuwanta da suka laushi. Tana kallon fuskar wanda ba za ta taɓa iya daina sansa ba. Sansa ne mai sanyi da tsafta da kewansa ma kawai ya rufe ta, musamman da tuntuna cikinsa da yake jikinta. Jita ina ma za ta iya sanar masa, amma ba za ta iya ba. Saboda zai iya bayyana wa kowa ya sani ta shiga tashin hankali, don ba ta ƙaunar fushi da ɓacin ran dadinta ko kaɗan. Musamman da kowa bai san da aurensu ba. Kowa ya san babu aure a tsakaninsu, ya daɗe da mutuwa. Kawai sai a same ta da ciki? Sanyi jikinta ya daga wannan tunanin da take ta ji tsoronta yana dawowa da fargabarta. Da haka ta ajiye wayan gefe a hankali tana ɗan rufe idanu da tamkar za ta yi bacci a gurin. Firdausu da ta miƙe daga inda ta yi sallah wayarta ta nufa da ke ajiye a kan dressing mirror ta ɗauka a nutse tana dubawa. Nan ta ga miss call ɗin S da iya shi ta saving nashi shi sai emojin ɗin hadda ta sa a gaban S ɗin. Dawowa dai ta zauna gefen Janna tana sake kiransa. Ringing dai har ta tsinke bai ɗaga ba, sai ta sake kiran sai kuma ya kashe ya kira ta. Cikin murya mai nauyi da ɗan nuna bacci yake yi ya ce mata, "Fi." Amsawa ta tana miƙewa ta isa bakin window tana cewa, "Sorry, ka kira bana kusa da waya. Lafiya kuwa kake bacci yanzu yanzu nan bayan magariba?" Gajeren murmushi kana ya ce mata, "Lafiya ƙalau," ya ce yana tashi daga kwancen da yake cike da gajiya ya ce, "Na gaji ne sosai, ina gama sallah baccin ne ya ɗauke ni. Yaya Mrs. Falak Aziz? Sannan kuma don Allah ina buƙatar wani abu mai ɗan fresh haka. I am permission don Allah." Cike da ɗan mamaki ta ce masa, "A'a, are you back?" Murmushi ya sosai har ta ji sautinsa ya ce, "Yes ma." Murmushi ta ita ma tana nufar ƙofa ta fice tana ci gaba da wayar, kai tsaye kicin ta nufa. Falak da ta bi ta da kallo cike da tsokana da dariya ta bi ta, tana isa ta riƙe hannunta tana cewa, "Fi, ke da Papa fa ban yarda da ku ba." Sai da ya ji ta cewa yayi, "Shi daddyn naki kin yarda da shi ko?" Dariya Falak ta tana cewa, "My daddy na koyaushe abin yarda ne. And he don't hide anything for me unlike you, Papa. Koyaushe za ka kira Fi so kusan biyar before ka kira ni ko so biyu ma ko ɗaya ma." Ba ta wayar Firdausi saboda sun iso kicin ɗin suka ci gaba da magana. Ita kuma ta ɗora masa Turkish tea mai daɗin gaske da sauran cookies ɗin da suka yi. Sai faran kuskus da ta ɗora masa, dama already akwai sauce ɗin vegetable chicken ɗin da aka yi. Tana gamawa suka jera a tray tare da Falak suka je har falonsa suka kai masa. Har ya sake wanka ya sauya kaya isuwa brown shirt Gucci.
Waɗanda suka ɗauki fatarsa da jikinsa sosai. Ƙamshinsa na Tom Ford yana tashi a hankali cikin sanyin AC na falon. Yana fitowa daga bedroom ɗinsa Falak ta zuba masa idanuwa tana yaba kyansa kafin daga ƙarshe ta ce masa, "Amma daddy na shine yafi kowa kyau fa ko?" Bata ƙarasa ba yo gurinta da gudu ta fice tana dariya ta bassu. Tana fita ita ma kicin ɗin ta koma saboda son kyautatawa daddynta ita ma. Abincin da Firdaus ta haɗa ta haɗa masa. Sai dai kuskus ɗin gabaki ɗaya ya caɓe, a haka ta haɗa masa lafiyayyen plate. A haka ta haɗa masa lafiyayyen plate ta sama zuwa gurin kai masa. Saboda babu wanda ya san sun dawo bare a shirya tebur saboda mai gidan na gidan. Tana kai masa baya falon ta ɗaga wayarta ta kira sa, wayarsa a kashe. Da haka ta zauna jiransa tana kallon waya. Ba a ɗauki time sosai ba sai gashi ya fito cikin wata iriyar nutsuwa da kwarjininsa mai sanyi da asalin kyansa da yake sake bayyanar mata. Saboda kayan da yake jikinsa masu ɗan dark brown ne. Kayan sun amshe shi sosai. Tasowa ta tun kafin ta iso ya buɗe mata hannunsa ɗaya yana jin zuciyarsa na sake cikewa da feeling ɗin da baya misaltuwa a duniyarsa. Falak ita ce halittar da Allah ya halitto masa ta fara basa wannan feeling ɗin mai nutsuwa da tafi komai na zamtowa uba. Falak ce ‘yarsa ta farko da ta koyar da shi yadda ake zamowa uba da bai san komai ba. Sai ƙauna da taltalinta tare da bata dukkanin muhimmancin da ya fi komai a rayuwarsa. Bayan sallah da abubuwan da suka shafi ganawa da Ubangijinsa. A yanzu Allah ya ba sa kyakkyawar kyauta da damar zamowa asalin mahaifin da bai san ma wani irin so zai wa ɗa ko ‘yar da Allah zai ba sa ba. Wato a matsayin jinin da ya fito daga tsatsansa. Shi ne ya samar da cikinsa zai haife sa. Ji yake yi kamar zuciyarsa ba za ta iya ɗaukar son da zai yi wa bebin ba. Dan tun yanzu ji yake kamar zai fasa ƙirjinsa ne feeling ɗin. Rungume Falak ɗin ya da ke yana sake jin ƙaunarta da ta ƙananta ko ƙanwarta. Zama suke Falak na cewa, "Daddy, ban san kuna dawowa yau ba." Jingina bayansa ya a jikin cushion a nutse ya ɗago idanuwansa da ke bayyanar mata da wata irin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wanda tun da yake bai taɓa samunsa ba ya buɗe baki ya ce mata, "Falak Aziz, we are expecting a new member to our family of two." Ajiye plate ɗin hannunta mai ɗauke da cookies ɗin da za ta ba su a baki ta cikin tsananin mamaki da kasa fahimta. Saboda shock ta kalle sa tana juyawa ga baki ɗaya suka fuskanci juna ta ce, "Daddy, daga ni sai kai ne iya mu biyu. Then yanzu kuma za mu samu wani? Daddy, zan samu ɗan uwa as in my Janna is really going to bring us a new member?" Kasa cewa komai saboda yadda zuciyarsa yake jin tamkar za ta buɗe. Yarsa ce bestinsa, da haka ita kaɗai zai faɗa wa samu sauƙin yadda yake jin tamkar kansa zai yi burst. Ihun da ya saka suka rungume juna Falak ta saki tana ƙanƙame su tana jin wani irin farin cikin da ba taɓa ji ba ta ce masa, "I love you, bestie." Kasa cewa komai sai lokacin da ya ji ya samu sassautin ƙirjinsa. Cookies ɗin gabansa ta ɗauka da sauri ta kai bakinsa tana cewa, "Congratulations, Daddy." Murmushi yana cin cookies ɗin kaɗan kana ya ce mata, "Congratulations to you too, my elders." Abincin da ta kawo masa ta janyo jikinta har rawa yake yi saboda farin ciki ta zuba ta fara basa da kanta yana ci yana cewa, "Did you really cook?" Bai ƙarasa ba ta katse sa tana cewa, "Yes Daddy, ni ce nan na yi. And the next time zan baka wani kalar daban, kaji?" Da sauri ya ce mata, "No, no, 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 babu next time, na hutar da sarauniya ta, please." Ƙarasa zancen ya cikin dole saboda a tsananin dolen da yake ci saboda ita ce ta dafa. Amma kamar abincin zai dawo masa haka yake ci. Gashi mai da yaji har ma da spices sun yi yawa duka a abincin. Ba zai iya ɓata ranta ba ne shi yasa yake ci hankali kwance kamar komai is okay. Da ƙyar ya ƙoshi ya sha ruwa da ɗan sauri yana kallon ta da idanuwansa da suka yi ɗan laushi saboda yaji ya ce mata, "Thank you, Mrs. Falak Aziz." Murmushi ta tana basa tofi ya girgiza kai don san baya shan zaƙi. Da haka tana gamawa jikinta har rawa yake ta tattaro kayan ta fito tana sakowa ko kicin bata iya kaiwa ba. A falo ta ajiye su ta gurin neman Firdausi. Saboda kamar za ta take kan jariri haka take ji saboda farin ciki. Dan yanzu kan babu wanda zai raba Janna da dad ɗinta.
Allah ya yi tana gab da kammala secondary school ta samu ƙani ko ƙanwa. Falak na ficewa ya ɗauko sugar free mint ya saka a bakinsa saboda bakinsa ya koma daidai da ƙamshi mai sanyi da daɗi. Miƙewa ya fice sallar isha'i da za a tayar. Daga masallaci kai tsaye ɓangaren iyayensa ya wuce gurin mama ya fara zuwa. Sai gashi ya tarar suna tare da Umma. Da haka ya ƙara sai ya zauna a natse yana jin daɗin ganinsu a taron. Gaida su yana tambayar da fatan ya same su lafiya. Cike da kulawa su duka suka amsa, mama na cewa, "A'a, tun ɗazu kenan ka dawo? Babu wanda ya san da dawowarka amma." Murmushi yana cewa shi ma haka tafiyar ta tashi kai tsaye, shi ya sa ma bai sanar da kowa ba. Sai ta tambaye sa ya ce yana nan lafiya. Kana suka ci gaba da maganganun su kamar yadda suka saba. Umma na kallon su da murmushi a fuskarta amma bata saka musu baki ba. Har suka gama suka sako ta ta shiga firar tasu tana jin daɗin yadda Aziz ɗin ya danna tsananin soyayyarta a ransa. Dan bawa mama matsayinta da dukkaninsu suna ganin farin cikin hakan da take yi a bayyane. Har ƙarfe 9 yana tare da iyayen nasa kafin ya musu sallama ya fita yana kallon tam ya nufi star zai sauka. Janar ta fito daga ɗakin su Firdausu a lokacin za ta koma ɗakin ummanta, wanda a can take kwana duk kwanakin nan Fatima na biye da ita. Ita kuma za ta sauka ta koma nasu ɓangaren. Ƙamshinsa ne ya fara shiga hancinsu su duka, musamman Janna da ta yi tsananin kewarsa. Ɗagowa ta da mutuwar jiki tana kallon hanyar sauka wanda ya nufa zuwa gurinta shi ma. Cak ta tsaya tana kallon sa, Fatima ma tsayuwar ta tana kallon sa da mamaki. Haka kawai ya ji ita ce a bayansa ɗin. Da haka ya dakata a hankali yana sauke ajiyar zuciya mai sanyi da ta tayar da tsigar jikinsa. Take ya jiyo idanuwansa na sauka a kanta. Cikin wani irin shauƙin da su duka suke cikinsa na tsananin kewar juna da suka yi. Musamman shi da tun ɗazun tsigar jikinsa ke tashi da zarar ya tuna abin da take ɗauke da shi nasa. Fatima ji ta ga baki ɗaya ƙafafuwanta na neman kasa ɗaukar ta. Saboda wani irin mayan kallon da ta ga yana yi wajen naɗin wanda take kallon sa a narke. Takawa ya a hankali yana nufo ta, tana tsaye cak bata motsa ba tana kallon sa tamkar za ta narke kafin isowarsa gare ta. Da inda yake bai taɓa ganin ta yi masa kyan daga baki ɗaya desire ɗinta take taso masa ba. Lokaci ɗaya ga baki ɗaya ji yake ita ɗin kawai yake tsananin buƙata. Saboda wata masifaffiyar soyayya da ke kashe sa tana da huwa a jininsa da ƙwaƙwalwarsa. Yana tsayuwa gabanta wani irin numfashi mai haɗe da ajiyar zuciya ya sauke mai ƙarfi da ɗuminsa ya sauka a kan fuskarta. Nan ta rufe idanuwa a hankali tana sauke ajiyar zuciya mai sanyi. Kana ta buɗe idanuwa a kansa cikin wani irin sabon sanyin. Sai dai kafin ta ƙara sauke masa idanuwan ya ɗago hannuwansa biyu ya kamo fuskarta cikin tafukan hannuwansa ya kalle ta. Kana ya kuma kallonta da wani irin maye ya ɗora bakinsa akan nata babu tunani ko fargabar duk wanda zai fito. Saboda gabaki ɗaya hankalinsa duk ya riga da ya gushe. Cikin wani irin sanyi babu gaggawa babu ruwan jiki a nutse da wata iriyar tsaftatacciyar soyayya da mutuwa ce kaɗai za ta yanke ta ya saka harshensa a tsakiyar bakinta. Nan ya aika mata da wani irin kiss da ya kashe mata jikinta. Saboda bai taɓa jinsa cikin sanyi da nutsuwa kamar yau ɗin nan ba. Limshe fararen idanuwanta tai tana jin sa har cikin jinin jikinta yana ratsawa. Saboda nutsuwarta da take claiming duka wata damuwar da take ciki akan abin da take ɗauke da shi.
Ina manyan mata, manyan matan da suka san kansu, mata masu daraja, mata masu buƙatar gyara da kulawa da kansu. Sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ina amarya, ina uwar gida, ina kuma 'yan mata, kai har ma da bazawara. Ina macen da take buƙatar gyara da ingantattun magunguna. Muna da ingantaccen maganin sanyi wanda yake fitar da farin ruwa, warin gaba, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen gaba, rashin ni'ima ko kuma rashin sha'awa. Ko kuma mace ta dinga jin iska na fita daga gabanta. Wannan duka alamu ne na sanyi. Sannan muna da ingantaccen magani na gyaran breast. Domin akwai matan da suke fama da matsalar lalacewar breast. Wata macen da zarar ta yi haihuwa ɗaya sai ka ga gaba ɗaya breast ɗinta ya lalace. To ko da kin yi haihuwa 10 ne, muna da ingantaccen maganin gyaran nono Da zai dawo miki da martaban nononki ya tsaya ƙyam kamar na budurwa. Ina kuma wanda suke buƙatar ƙarin hips? Ina siraran matan da ba su da hips? Muna da ingantaccen maganin gyaran hips. Ina kuma matan da suke buƙatar ƙara ƙiba, wato wanda rama ta yi musu yawa suke buƙatar su cicciko su yi ɓulɓul. Ba kuma ƙiba ta marar misali ba, a'a, ƙiba ta daidai misali wanda ko'ina a jikinki zai yi kyau. Ina kuma matan da suke buƙatar maganin stretch marks, wato nankarwa. Akwai matan da idan suka samu ciki, suka haihu, suka yi amfani da ruwan zafi suke samun nankarwa. Akwai kuma wanda halittarsu ce suke da nankarwa. Ko ma wace irin nankarwa ce da ke, muna da ingantaccen maganin nankarwa. Sannan ina matan da suke buƙatar su zazzage tumbi? Ina matan da tumbi yake ɓoye musu shape ɗinsu, yake hana su kwalliya? Kun san fa tumbi yana ɓoye shape ɗin mace, to muna da ingantaccen maganin da yake zazzage tumbi cikin sati 2. Akwai wanda tiyata aka musu suka samu tumbi, wasu kuma halittarsu ce haka suna da tumbi, wasu kuma idan ƙiba ne ya musu yawa suke samun tumbi. Sannan muna da ingantaccen magani na rage ƙibar ma. Akwai kuma na rage ƙiba da tumbi. Gaba ɗayan magungunanmu na gargajiya ne ba na bature ba, kuma ingantattu ne wanda suka sami yarjewa daga likitoci. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya, kama daga Saudiyya, Amerika, Nijar, Kamaru, Chadi, har ma da nan gida Najeriya. Duk inda kike a faɗin duniya, maganinmu zai zo ya same ki. Ga masu buƙatar waɗannan ingantattun magunguna, za su iya tuntuɓar mu ta nambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.